Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da kai kashi na 41. Ta, ni wannan in ya ce yana so na aika kakata ta yanke saƙa wallahi. Auren shi zan yi. Duk sai na ga sun zuba min ido suna kallo na. Zai ce ta fashe da dariya, su ma sauran duk suka ɗauka. Ni kuma sai na tsaya ina kallon su, don ban san me suke wa dariya ba. Salma ta tsaye da dariyar tata tana kallo na, ta ce lalle da alama kin haukace Fati. Ƙatuwar mota ce ta sa zaki iya auren wanda ya haife ki? Zai ta amshe, ba komai ya haukata ta ba sai ciwon talauci. Kin san talauci babu abin da baya sawa. Ta faɗi tana kallon Salma da ta ci gaba da dariya. A lokacin raina ya ɓaci sosai, amma sai na dake. Fuska ta ba walwala na ce kuma da kuke cikin arzikin ai na ga masu kuɗin kuke da burin aure kaf ɗinku. Don haka ni da ke cikin haukar talauci, kun ga ai dan na so auren mai kuɗi kamar ban yi laifi ba ko? Kusan a tare suka haɗa baki, amma ba tsoho kamar wancan ba. Ni dai na yi shiru kawai na rabu da su. Amma ni a ganina tsoho da kuɗi ai yaro. Ina dawowa gida ko abinci ban ci ba. Na kule a ɗaki na kira shi. Kamar wanda ke jiran kiran nawa kuwa, ina kira na ga an kashe an kira. Sai na kashe muryata kamar yadda na ga su Salma suna yi in suna hira da samarinsu. Na yi masa sallama. Daga can ya ce ya kike? Sai na kuma kashe murya na lafiya a gadon mamanmu na ce lafiya kalau Alaji. Fatima ce wacce ka bani katin ka ɗazu. Ya yi shiru sai kuma ya ce student ko? Na gyaɗa kai kamar ina gaban shi. Sannan cikin yauƙi na ce ni ce. Sai ya murmushi. Kina son tsohon Fatima? Kamar a tsoma na a aljanna haka na ji. Na wani lumshe idanu ina jin wani daɗi. Dan ni ban taɓa saurayi ba. Dan lokacin ina cikin shekara na 14 ne. Su Salma duk sun girme ni. Sai dai ina da girman jiki. Da haka ake gani na kamar wata babba. Daga ranar muka fara soyayya da Alhaji Musa. Da yake farin shiga ce ni. Tunan na dulmiya a kogin ƙaunarsa dumu-dumu. Bai taɓa zuwa gidanmu ba, sai dai ya kira ni mu haɗu a hanyar makaranta. Yana bani kuɗi sosai, amma bana taɓa karɓa. Dan ina tsoron mamanmu ta gani, ta tambaye ni ina na same su. Tunda ya ce kar in faɗa wa kowa a gidanmu in bari sai ya shirya tukuna, zai je ya samu babana da kanshi. Da ya ga bana amsa kuɗinsa sai ya fara siya min tsadaddun chocolate da sweet. Ni kuma da yake sha zuma mu ce sai in amshe in bawa Zai tana ajiye min. Kullum tana kawo mana makaranta. Da haka suka yi ta ziga ni akan in dinga karɓar kuɗin ma da yake bani. Sai su riƙa ajiye min a wurinsu muna siyan abubuwan da muke so. Wannan yasa na soma karɓar kuɗin a wurinsa. Don wani lokacin masu Zai idan suna son siyan wani abun, sai su sa ni in tambaye shi, shi kuma ya bani ko nawa ne. Mu kuma mu tashar holiyanmu da su a makaranta. Ƙarshe ma har waya ya siya min sabuwa a kwalinta. Da na ƙi karɓa suka ziga ni akan in karɓa sai in riƙa amfani da ita a ɓoye. Har zuwa wannan lokacin bai taɓa neman wani abu a wurina ba. Sai dai kalamai masu daɗi da kullum cikin faɗa min su yake a waya ko a fili. Sai kuma wasu lokutan yakan riƙe min hannu ko kuma ya shafa fuskata. Da haka na saki jiki da shi sosai. Wata rana muna waya yake faɗa min gobe zai koma Legas. Na yi shiru ina jinjina tafiyar tasa. Ban san na shaƙu da shi sosai ba sai a lokacin. Duk sai na zama wata silent domin da gaske bana son ya tafi. Ya lallashe ni sannan ya ce min dama kafin ya tafi sai ya gan ni. Dan ba zai iya tafiya bai ga fuskata ba. Ya ce mu haɗu in na fito hanya inda muka saba haɗuwa. Haka aka yi. Washe gari na fito da wuri kamar yadda ya ce min. Saboda ni ma ina buƙatar haɗuwa da shi ɗin. Na san zan yi missing ɗinsa sosai, don da gaske ina son sa. Ina tsaye ya iso, ni kuma babu ɓata lokaci na buɗe na shiga, ya ja muka tafi. A maimakon in ga ya bi hanyar makaranta, sai na ga ya bi wata hanya. Na kalle shi da sauri, sai na ga hanya yake kallo. A hankali na ce kamar ba hanya ba ce Alhaji. Sai na ga ya juyo ya kalle ni, ya yi min murmushi, sai kuma ya ɗora hannunsa a kan leɓensa alamun in yi shiru. Sai kuwa na yi shirin, na koma na lafe a kujera, jikina duk a sanye saboda tafiyar tasa. Ƙofar wani gate na ga yayi hon aka zo aka buɗe, ya shiga ya fakin. Ya buɗe ya fito, ni ma sai na fita. Ya zagayo ya kama hannuna muka shiga cikin falon, ya zauna da ni a kushin. Ya duƙo ya kissing ɗin goshina, ya yi min murmushi, ya ce bari in zo minti 2 kin ji? Na gyaɗa kaina kawai, saboda a lokacin hankalina kuma ya dawo jikina. Tsoro ya kama ni, na fara nadama yadda da shi har ya kawo ni gidansa. Na cure a wuri ɗaya kamar mai jin sanyi, jikina yana rawa. A wannan halin ya dawo ɗauke da kwalin yogurt da kofi guda biyu a hannunsa. Ya ajiye akan ƙaramin tebur ɗin da ke gefen kushin ɗin, ni dai kawai kallonsa nake jikina a sanyaye. Ina kallonsa ya tsiya yogurt ɗin a kofin duka biyun. Ya miƙo min ɗaya. Ba amsa ba sai kallon da na ƙure shi da shi.
Idona yana kawo ruwa. Sai na ga ya ajiye kofin ya miƙo min hannunsa ɗaya alamun in kama. Da ya ga ban kama ba sai ya kamo hannuna ɗaya da kansa ya ɗaga ni ya mai da ni kusa da shi. Sannan ya ɗauko kofin na yogurt ɗin ya kafa min a baki. Dole na na sha ba don ina da muradinsa ba a lokacin. Shi ma sai na ga ya ɗauki wanda ya zuba kansa ya kwankwaɗe gaba ɗaya, sannan ya ajiye kofin yana yi min murmushi. Amma ni sai na kasa maida masa kamar yadda na saba, sai ma ƙasa da ne da kaina. Ya sa hannu ya ɗago kaina yana kallo na. Sai kuma a hankali ya cire min hijab ɗina, yana bin ko'ina na jikina da kallo. A lokacin hankalina ya tashi sosai, ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Shi kuma a lokacin ya samu damar haɗe bakina da nashi. A wannan ranar Matawalle ya karɓe budurcina a wannan falon. Na yi ta kuka ina ƙarawa, shi kuma yana ta lallashina da yaudararrun kalamansa. Ya kira wata nurse, wadda a kalamansa na fahimci ta saba yi masa irin wannan aikin. Amma ƙarancin shekaruna da rashin wayo ya sa na kasa nutsuwa in yi tunanin komai. Ita ta duba ni, ta kuma gasa ni sosai, sannan ta bani magunguna, ta yi min allurai ta kwantar da ni. Ashe har da allurar bacci a ciki, don tun da na fara bacci ban farka ba sai gabanin magariba. Hankalina ya tashi, na miƙe da sauri ina kalle-kalle a ɗakin. Ganin babu kowa sai na sauka daga kan gadon da sauri, amma sai na ji na kasa tafiya saboda ciwo da nake ji. Haka na daure na ɗingisa na fita, don in hankalina ya yi dubu ya gama tashi. Na san yau yaya Naziru idan ya damƙe ni ko babanmu ba zai iya ƙwatata a hannunsa ba, bare kuma mamanmu. A falo na gan shi zaune yana waya, yana gani na na fito ya miƙe da sauri yana min kallon da ya fi kama da na mamaki. Ya ce, har kin tashi Fatima? Ya yi saurin kama ni ya haɗa da jikinsa yana faɗin allurar da ta miki mai ƙarfi ce, ba yanzu ya kamata ki tashi ba. Daga haka ya ja ni yana niyyar mai da ni ɗakin. Sai muka ji maganar mace daga ɗaya ɗakin da ke kusa da wanda muka fito. A tare muka kalli ƙofar, amma bai ce komai ba, ya ci gaba da tafiya da ni. Na kalle shi ina ganin yadda ya ɗan daburce. Zan yi magana ya riga ni. TV ne ke aiki a ciki. Daga haka ban kuma cewa komai ba. Ya zauna da ni, sai na ga ya shiga toilet. Yana fito ya ɗauke ni kamar wata kara, ya shiga da ni toilet ɗin. Kafin in yi wani yunƙuri ya dulmiya ni a cikin komai ruwan zafin da ya tara. Na saki kuka ina damƙe shi saboda zafin da ya ratsa ni. Shi kuma sai ya samu damar ya matsa ni sa ransa da nufin lallashi. Sai da ya tabbatar na gasu sosai, sannan ya kuma ɗauko ni kacokan ya dawo da ni ya kwantar. Kuma har lokacin kuka nake. Kuka biyu, na abin da ya min, ga kuma na dare da na yi a waje, wanda ban san irin hukuncin da zan iske a gida ba. Ya biyo ni gadon yana lallashi na. Wannan kukan ya yi yawa Fatima, ni ne fa zan aure ki, ni ne mijinki, to menene dan mun fara saba da junan mutum yanzu? Ki kwantar da hankalinki, kwana 6 kawai zan yi a Legas in dawo, sai in magana da babanmu, sannan kuma in turo magabatana. Kuma in dai kin amince, wata ɗaya kawai za a sa mana rana, a yi bikin nan ɗauke ki mu tafi Legas. Na ɗaga idanuna da suka yi ja sosai, na ce ai tuntuni kake ta cewa za ka je wurin baban namu, amma ka ki zuwa. Ya shafa fuskata yana min murmushi. Kamar yadda nake faɗa miki, na fi son dama mu gama fahimtar juna ne kafin a shiga gida. To yanzu na shirya, kuma ba na son a ɗauki lokaci ma. So nake a gama komai, kin ji ko? Na kalle shi. Ƙwarai na hango gaskiya abin da yake faɗa min a cikin idanunsa. Don haka sai na kuma lafiya a jikinsa ina jin sauƙin fargabar da nake ciki. A lokacin ya amshi wayata wacce ya siya min, ya buɗe min tugo. Lokacin wasa bai yawaita ba. Ya kuma nuna min duk yadda zan yi in yi chat da shi. Sai da aka yi sallar isha sannan ya ɗauke ni ya mai da ni unguwarmu. Sai ya sauke ni ta bayan unguwarmu ta wani lungu. Bayan ya gama tsara min duk abin da zan faɗa a gida. Ya kuma bani kuɗi masu yawan da bai taɓa bani kamar su ba. Na amshe abuna na yi musu ɓoyo mai kyau a cikin jakan makarantata, sannan na nufi gida. Ina zuwa na zube a tsakar gida ina kiran mamanmu ina kuka. Ai kuwa da gudunta ta fito daga ɗaki ita ma tana kiran nawa sunan a kiɗime. Da hijabi a jikinta da tasbaha a hannunta, alamun sallah take yi. Ta kamo ni ta tallabo ni tana tattaɓa jikina, tana tambaya ta me ya same ni. Kafin in bata amsa sai ga babanmu, Yaya Naziru da Yaya Aminu sun shigo kamar an je hosu. Sai ka gan mu a wannan hali. Ni kuma ganin su da na ta gefen idona sun shigo. Sai na kuma narkewa na fashe da kuka ina faɗin ni ma ban san su ba. Kawai gani ne an yi fakin da katuwar mota a gabana an buɗe an jawo ni an tura ni ciki. Kafin ma in sami yin ihu sun hura min wani abu a fuskata. Ban farka ba sai a wani gida, na ganni cikin wani ɗaki da yara su uku su ma suna ta kuka. Ba su ƙara waiwayar mu ba, don ko abinci ba su ba mu ba, sai gab da isha'in nan. Sannan wani shigo ɗakin ya kama hannuna ni kaɗai, ya ja ni muka fito. Ni dai tunda muka fito ban kuma sanin inda kaina yake ba, sai yanzu da na ganna a ƙofar gidanmu.
Na ƙara shi ina fashewa da kuka har da shesheƙata. Babanmu ya ƙaraso da sauri ya riƙe ni yana lallashi na, ni kuma na kuma narkewa a jikinsa. Ya shiru, kin ji mamana, addu'ar mu ce ta ƙwato mana ke daga hannunsu. Ina shesheƙa na ce, yanzu shi kenan babanmu, sauran yaran yanka su za a yi kenan? Ya rufe min baki, su ma Allah zai kuɓutar da su, kamar yadda ke ma Allah ya kuɓutar da ke. Ya kalli mamanmu, kama ta maza ki kai ta ɗaki ki kwantar da ita, a ɗora mata ruwa ta yi wanka, sai ta samu ta ji daɗin bacci. Daga haka mamanmu ta kama ni ta nufi da ni ɗaki. Ta gefen ido nake kallon yaya Naziru yana jifa na da wani kallo na rashin yarda. Na taɓe bakina, a raina na ce ni dai tunda iyayena sun yarda da ni, ka daɗe baka yarda da ni ba. Haka na ci gaba da zuwa makaranta, kuma kullum muna cikin waya da Matawalle. Da daddare kuma in shige cikin bargo mai ta chat da shi. A lokacin ya koya min dirty chat, tun ina jin kunya har na saba. Har ta kai ga yana sa ni ina tura masa nude pics ɗina, shi ma yana tura min nasa. Da haka har muke biya wa junanmu buƙata. Kullum ƙara jaddada min irin soyayya da yake min da kuma kewata da ke addabarsa yake. Idan na ce masa to ya taho mana, sai ya ce aiki ne ya riƙe shi. Amma yana nan dawowa, kuma yana dawowa zai shigo gidanmu. A wannan hali Matawalle ya shigo Kaduna wata rana Asabar. Ya kira ni ya ce zai turo direba ya ɗauke ni ya kawo ni inda yake. Take na ƙi amincewa, domin ni gidanmu nake so ya zo a yi magana a ɗaura aure, kamar yadda ya min alƙawari. Sannan a gefe, na sani duk wani motsi na yaya Naziru yana lura da shi, don haka kai tsaye na ƙi amincewa. Tun yana lallashi na har ya yi fushi, ni kuma na ta lallashinsa ina nuna masa maslaha fa shine kawai ya zo gidanmu. A haka har ya koma, na ƙi amincewa mu haɗu. Duk da ni ma ina cikin tsananin buƙatar haɗuwar tamu. Wannan karan bai daɗe ba ya dawo, kuma ya zo gidanmu wurin iyayena neman aure na. Take babanmu ya ce masa ba aure za a min yanzu ba. Sai dai ko in zai jira in na gama secondary school. Shi ɗin ma da sharaɗin sai dai in zai bar ni in ci gaba da karatuna, don burinsa ‘yarsa ta zama likita. Babu kunya a gaban Matawallen darka tsalle gefe, na ce ni kan aure nake so, kuma ni shi nake so a aura min. Wannan shine kuskure na farko da na yi a rayuwata. Kowa a gidanmu sai da jikinsa ya sanyi na abin da na yi. Sai na ga kowa a gidan namu ya koma yana min kallo na mamaki, domin ba a yi tunanin na san menene auren ba ma, balle har na botsare in ce ina so. Ni kuwa ko a jikina, don zuciyata ta ƙeƙashe. Ji nake in dai aka ce ba za a aura min Matawalle ba, to tabbas zan gudu in biyo shi Legas, ko zaman dadiro ne mu yi. Da daddare babanmu ya zauna da ni ya tambaye ni aure nake so ko karatu. Ban ma jira ya dasa aya ba na ce aure. Babanmu ya yi ta kallo na baya ko kyafta ido. Na jiyo muryarsa cikin sanyi yana faɗin zan miki aure tunda kina so mamana. Duk da cewa ni ba yanzu ne niyyar miki aure ba. Kuma ko da kin kai munzalin auren na shirya auren da ke ba babban mutum ba kamar wannan. Na tabbata yana da mata ba ma ɗaya ba. Ta ya za ki iya rayuwa a cikin manyan matan da suka haife ki, Fatima? Na katse babanmu, matar shi ɗaya ce, ko ba gida ɗaya zai haɗa mu ba. Babanmu ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Har na ƙosa na ɗago kaina, sai na ga ashe kallo na yake ta yi. Ya ce in tashi in tafi, zai sa a yi masa bincike a kansa. Amma in sani, idan har aka yi masa bincike aka gano ba mutumin kirki ba ne, to ba zai taɓa aura min shi ba. Kwana 2 tsakani yaya Naziru ya zo da sakamakon binciken, wanda dukkan mu bai mana daɗi ba, don an binciko miyagun halayen Matawalle. Da haka a take babanmu ya shata min dogon layi a tsakanina da shi. Ni kuwa kai tsaye na kalli idanunsa na ce wallahi idan dai ba aura min Matawalle ba, sai na kashe kaina. Wannan abu ya ba wa kowa mamaki, sannan ya ƙona ran kowa. Don haka yaya Naziru ya sa min takunkumi na rashin fita, tunda sun lura abin na ya fara wuce misali. Daga ranar na daina cin abinci sai kuka, sannan ina waya da Matawalle a ɓoye da wayar da ya siya min. Sai ma lokacin na kuma jin daɗin wayar, domin babu hanyar da za mu riƙa jin junanmu tunda an ƙwace wancan wanda babanmu ya siya min. A wannan hali na ɗauki wata ɗaya cir ba shiga ba fita, haka nan bana cin komai. Sai dai idan na ji yunwa za ta kashe ni in ɗan tsakuri kaɗan in sha ruwa. Babu mai tausaya min a gidanmu, domin har mamanmu ta ɗauki fushi mai tsanani da ni. Ni kuma ina kan bakana har lokacin akan lalle sai sun aura min shi. A ɓoye kuma muna ta shirin yadda za mu samu idan na fita daga gidan, shi kuma zai sa a ɗauko ni a kawo masa ni har Legas. Ya faɗa min ranar da na iso, a ranar zai ɗauke ni mu tafi inda za a ɗaura mana aure. Haka kuwa aka yi. Wata ranar Juma'a su babanmu duk sun tafi masallaci sallar magariba. Mamanmu kuma ta tada sallah. Na silale na fita daga gidanmu. Dama ya ce kar in ɗauko komai, don haka daga ni sai doguwar rigar da ke jikina da kuma dogon hijabi na, sai wayata. Fitowar da har yau ban koma ba. Karima ta kalle ta da sauri.
Har yau biki koma ba? To saboda me? Fatima ta ja hancinta. Ni ma ban sani ba. Abin da na sani kawai shine koyaushe idan na ce masa ya sake ni in koma wurin iyayena, magana ɗaya yake faɗa min. Ni ma ban aure ki dan in zauna da ke ba Fatima, saboda sha'awar ki kawai nake, ba san ki nake ba. Amma taurarin ki suna da hasken da ba zan iya gangancin rabuwa da ke ba. Domin aikata hakan a gare ni kamar dukushewar siyasa ta ce. Wannan shine abin da yake faɗa min koyaushe. Akwai lokacin da na yi attempting guduwa, na saci kuɗinsa a ɗakinsa, na fita ba tare da sanin kowa ba. Ban kai ƙarshen unguwan nan ba, na dawo da ƙafafuna. Domin ji ne kamar ana ɗaga min ruwan dalma a saman ƙafafuna, har sai da na dawo sannan na samu sauƙi. Da daddare kuma ya zo har ɗaki na ya same ni yana dariya. Ya ce min idan za ki ƙoƙarin barin gidan nan sau 1000, to za ki dawo sau 1000 ba tare da kowa ya dawo da ke ba Fatima. Daga lokacin na tabbatar wa kaina lallai Matawalla babban shaiɗani ne a cikin manyan shaiɗanu. Daga lokacin kuma na haƙura na zauna, amma kullum fata na Allah ya bani haihuwa, domin na cire raina daga haɗuwa da iyayena. Bayan shekaru 10 kuwa Allah ya bani har guda biyu, amma ya raba ni da su. Ta ƙara shi a rarrabe. Malam Jibo na kallon Sofi da ke zaune a gabansa, ya ce ko da biki kira ni kin faɗa min ta haihu ba na sani, domin shekaru 10 kenan cir ina jiran zuwan wannan ranar. Tun fara aikin nan nawa, aljanu suka faɗa min cewa za a haifa min ‘ya wacce taurarinta ke da matuƙar haske fiye da nawa. Zuwanta shine ɗaukaka ta, shine cikar burina gaba ɗaya. Sai dai basu faɗa min daga gurin wacce daga cikin matana ba wannan haihuwar za ta zo. Don haka kullum nake zuba idanu ina jiran zuwanta. Ni ma kaina ban san cewa cikina da ke jikin Nafisa shine wanda nake jira ba, sai ranar da aka haife ta. A ranar suka zo suka faɗa min, kuma suka sanar da ni in yi gaggawa amsarta, ta dawo ƙarƙashin kulawata. Sofi ta yi ƙyaf-ƙyaf da ido, sai kuma ta ware idanun nata tana kallonsa. Ita kanta da ta ƙulla komai, ta ji tausayin Nafi ya tsirga mata. Ta yi ƙasa da kanta tana faɗin lalle lamarin babba ne. To yanzu ya lamarin zai kasance gafarta malam? Aikawa za ka yi a karɓa maka ita ko kuwa kai ne da kanka za ka je? Tunda Hausa sun ce zuwa da kai ya fi saƙo. Malam Jibo ya wani murmushi. Da a ce ta san wace irin ƙawa ce da ita, da tunan ta raba gari da ke Safiya. Sofi ta juya idanu tana murmushi. Ita abin da ta yi wa ta ƙawar ma ai ni ban mata ba malam, kuma kai ma ka sani. Don haka sakayya ce ita ma take gani. Malam Jibo ya jinjina kai yana dariya, sai kuma ya ce adalci ɗaya da zan iya mata shine zan aika a ɗauko min ita ba tare da ko shi mijin nata ya sani ba, sauran aikin kuma ya rage nata. Ba haka Sofi ta so ba, amma babu yadda ta iya, haka ta haƙura. Amma ta ƙudiri abin da ya kamata ta yi, domin dama an ce idan dama ta ƙi a koma hagu. Lokacin da ta da mutane sun ragu sosai sai 'yan tsiraru. Nafi tana ganin da ta miƙe zumbur, tana bin fuskarta da kallo ganin babu walwala sosai. Bata bari ma ta gama gaisa da antis ɗinta ba, ta ja hannunta suka shige ciki. Abida ta bi su da kallo tana taɓe baki. Sofi na shiga ta ajiye jakarta tana faɗin bari in shiga in ɗan rage mara ta fina, fitsari kamar zai zubo min a hanya wallahi. Nafi ta zauna Jacob, gabanta na ci gaba da faɗuwa, wanda tun tafiyar Sofi dama take ta fama da shi. Ta miƙa hannu ta jawo jakar Sofi da sauri, ta buɗe jin wayarta tana ƙara, don ba ta son ƙarar wayarta tashi bebin, don dama da kyar aka samu ta yi bacci saboda kuka. Ta zaro wayar jikinta duk a mace, ta maida ta silent, sannan ta kuma buɗe jakarta da niyyar ta mayar mata da wayar, idanunta suka sauka akan sarƙarta. Sai ta sa hannu ta jawo ta. Sai kuwa ga daman kuɗin nan sun biyo bayan sarƙa. Take hawa ya kawo idon Nafi. Ganin wannan ya tabbatar mata da cewa ba a dace ba kenan. Jin kamar ana niyyar shigowa ɗakin ya sa ta yi saurin mayar da komai cikin jakarta ta rufe, don ta san bai wuce Abida ba ko kuma Anta Amina. Ita kuma a halin da take ciki yanzu, magana ma ba sanyi take ba, balle a zo a yi mata tambayoyin banza. A lokacin Sofi ta fito ta zauna a gefenta ta dafa kafaɗarta, alamun magana da za ta yi mata ba mai daɗin sauraro ba ce. Kamar yadda Malam Jibo ya faɗa mata, haka ta zayyane wa Nafi har ma da ƙari. Sannan ta ƙara da cewa bawan Allah nan sai da ya amshe komai daga hannuna, sannan ya shafa idanunsa toka ya ce wai shi san bai san da wannan zance ba. Don haka nake ganin kar mu ja ta da tsayi fina. Mu haƙura ya aiko wani kamar yadda ya ce a ɗaukar musu yarinya. Mu kuma nan sai mu ce an nemi yarinya an rasa daga shigowa barka. Nafi ta yi shiru tana kallon Sofi. Abubuwa masu yawan gaske suka riƙa dawowa cikin kwakwalwarta. Don farkon haɗuwarta da ita, har zuwa ranar da ta tilasta ta kai ta gurin Malam Jibo. Ta buɗe baki wanda ta ji kamar an ɗaure mata shi saboda nauyin da ya mata. Ta ce kina nufin ya amshe kuɗin har sarƙan ma? Sofi ta ce sai da ya karɓi komai fina.
Ke ko kuɗin mota ma da kyar na samu ya bani wanki. Yanzu ma bani da wanda zan koma hostel, dole sai kin bani. Na fita ta kallanta ko kyafta ba ta yi. Tunani take, iya tsawon yaushe Sophie ta ɗauka tana cutarta. Kawai Sophie gani ta na fita wani irin kukan kura, ta ca kuma wuyanta ta kai mata wani irin mugun naushi a fuska. Wanda ba don ta kauce ba, babu abin da zai hana ta zubar mata da kaf haƙwaran gaban bakinta. Kururuwan Sophie ne ya jawo hankalin tsirarin mutanen da suke falon, suka yi cikin ɗakin a ruɗe. Yadda suka gansu sai da kowa ya tsammanin Nafi aljanu gare ta, da haka aka soma ƙoƙarin ƙwatar Sophie a hannunta. Da kyar aka ɓamɓare ta aka fitar da ita, ita kanta Sofin tsammanin ta aljanu Nafin ke da shi. Da haka da ta samu aka ɗauko mata jakarta daga ɗakin, ba tare da Nafi ta lura ba, ta silale ta bar gidan. A sannu Sophie, tsimma maƙullin cuta. Au, kin ƙulle kuɗi a jaka, dukiya turmus, amma kina magana ko kuɗin mota baki da shi. Lallai, ko da maganin Nafisan kenan, tunda an ce tsuntsun da ya ja ruwa dama shi ruwa kan doka. Duk wanda bai dogara da Allah bai ce zai dogara da wani shine zai biya mai buƙata, to lallai ya faɗa komai 'yan damfara, dan ya dinga ganin salo-salo kenan na damfara da kuma ɓacin rai. Ga dukkan alamu dai Nafisa kin shiga tsaka mai wuya, dan na tabbatar yanzu asiri zai tono, kuma ta dai Fahad ba zai ɗauka ba. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.